Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji APC mai hamayya a jihar Kano ta sake samun karuwa bayan wasu jigajigan NNPP sun sauya sheka daga jam'iyya mai mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya karɓi manyan 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya guda biyu da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Masu sauya shekan sun hada da Honorable Umar Bala Haruna, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a ofishin shugaban ma'aikata na jiha, da Honorable Muhammad Husaini, sakataren tsare-tsare na NNPP a mazaɓar Bichi. Jaridar The Nation ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba Sanata Barau shawara ta musamman kan harkokin yada labarai, Malam Ismail Mukdashir, ya fitar. Sanarwar ta ce manyan 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya din sun sanar da sauya sheka zuwa APC ne yayin wata ziyara ta girmamawa da suka kai wa Sanata Barau Jibrin a Abuja a kwanakin baya. Haka zalika, sanarwar ta ce masu sauya shekar sun bayyana gamsuwa da ingantaccen jagoranci da manufofi da suka shafi jama'a kai tsaye na Sanata Barau Jibrin, inda suka bayyana shi a matsayin abin koyi. Da yake mayar da martani, Sanata Barau ya yi maraba da su, yana mai cewa matakin da suka ɗauka alama ce ta karuwar amincewar 'yan Najeriya da gwamnatin APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Sanata Barau ya ce kwanaki jam'iyyar NNPP sun kusan karewa a jihar Kano duba da irin goyon bayan da jam'iyyar APC ke ci gaba da samu a jihar, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Barka da zuwa jam'iyyar APC, kun shigo a lokaci da al'umma ke tururuwa suna shiga tafiyarmu domin dawo da martabar Kano, inda gwamnati ke aiki domin kowa ba don wasu tsiraru ko iyalansu kaɗai ba kamar yadda ake yi a yanzu. A ƙarƙashin kulawarmu, insha Allahu Kano za ta farfaɗo domin amfani kowa, in ji Sanata Barau Jibrin. Bayan ga sauya shekarsa, Honorable Umar Bala Haruna ya kuma sanar da yin murabus daga makaminsa na mataimakinsa na musamman ga gwamnan jihar Kano. Ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa ka'idodi na gaskiya, riƙon amana da mutunta darajojin dimokuraɗiyya. A cikin wasikar murabus da ya rubuta mai ɗauke da kwanan wata 22 ga watan Disamban 2025, Umar Bala Haruna, wadda aka naɗa a watan Satumban 2023, ya sanar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da sakataren gwamnatin jihar kan kudirinsa na ajiye aikin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.